الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Wa idza massal insanu durru, wato idan mutum kafiri kenan a nan malam ya fassara shi, wato ya zama cuta ta taɓa shi, shine almarad wal faqr, ko dai jinya ko kuma talauci. Da ana li janbihi, sai ya roki Allah, shine Allah yake ta da ana zai kira mu, zai roke mu, li janbihi yana kwance, au qa'idan, wani lokacin kuma zai kira yana zaune, au qa'iman, wani lokacin kuma zai kira yana tsaye. Ai fi kulli halin, wannan yana nufin a kowane irin hali kenan, a kwance, a zaune, a tsaye, zai nemi biyan buƙata. Falamma kashafna anhu durrahu, yayin da muka yaye masa cutarsa ko damuwarsa, marra ala kubri, sai ya zarce akan kafircinsa. Ka allam ya da'una, ka allam ya da'una, kamar bai ma kira mu ba, bai ma roƙe mu ba. Ka an din mukhaffafa ce wa ismuha ma'dhufun, ai ka annahu lam yad'una, wato kamar bai ma wato ya roƙe mu ba, ila durrin a masahu, zuwa ga wata cuta da ta same shi. Kazalika, kamar wancananka ne, kama zuyyina lahu du'a wa inda dhurri wal i'rad inda ar-rakha'i zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Kamar yadda aka ƙawata masa wato yin addu'a lokacin da yake cikin buƙata, wato yake cikin damuwa, amma ya kau da kai kuma ya lokacin da yake cikin yalwa. To haka aka ƙawata wa masu ɓarna, wato su ne mushrikai, ma kanu ya'maluna, abin da suka kasance suna aikatawa na shirka. Na'am.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
Walaqad ahlakna alquruna, kuma hakika mun halakar da karnoni, al'umma al'ummu kenan, min qablikum, gaba gare ku, ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka, lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci, bi shirki, da shirka, wa qad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma hakika manzanninsu sun zo musu da hujjoji, addallatu ala sidqihim, wanda suke nuna wato ainihin gaskiyarsu. To su manzanni, duk manzan da Allah ya aiko, ɗaya daga cikin sharaɗi na manzantaka shine ya zama an bashi mu'jiza. Ba kamar waliyi ba wanda ba aiko shi aka yi ba. Shi waliyi ko mutane su yadda ko kar su yadda, ko yana da karama ta zahiri ko ba ya da karama ta zahiri, ba a ɗaukan wannan a cikin sharaɗin wilaya. Ya zama sai ya zo ya nuna wata karama an gani sannan za a yadda waliyin Allah ne shi. To babu wannan a cikin sharaɗin wilaya. Amma su annabawa sharaɗi ne a cikin manzantaka ya zama akwai tahaddi. Tahaddin kuma shine mu'jiza, wato ƙalubale. Ƙalubalen kuma shine a kawo mu'jiza. Shi yasa nan Musa ya ce a walau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo ma da wani abu wanda yake zai ban kafa hujja da shi mabayyani. To amma kaga wannan ayoyi guda tara da aka ba annan Musa, wanda su ne mu'jizozinsa guda tara, ba su zama hujja ga ainihin Fir'auna ba. Haka zalika a wato Annabi Nuhu alaihi salam ya yi ta kira shekara 950 ba su ansa ba. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ta kira, ba su ansa ba. Duk gaba ɗaya annabawa, Annabi Hud, Annabi Lut, gaba ɗaya sai da suka zo da hujjoji, amma mutanensu ba su ansa ba. Shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da aka saukar masa Qur'ani, sai da aka tara masa mu'jizozin da ba su da iyaka, kamar yadda Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, yake faɗa, ke cewa fata idadu ayil Mustafa laysa nafi'an wa laysa ushayra al ushri ma fi sahaifi. Yana cewa ƙididdigar mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da amfani. Yace saboda falaysa ushayra al ushri ma fi sahaif, abin da yake cikin littattafai bai fi 1% ba, bai fi ushirin ushri ba. To kaga 1% ne a cikin littattafai. Abin da yake nufi, Mu'jizozi za su yi ta bayyana a bayansa, za su yi ta bayyana, kuma dunasa ne. A lokacin rayuwarsa ma shi tasa mu'jizar tana da tanawu'i, wato kala-kala ce. To amma wannan bata sa waɗansu sun gamsu da manzantakarsa ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka sauran annabawa duk da suka zo da ainihin hujjoji wanda suke nuna cewa daga Allah suke. Wa ma kanu li yu'minu, su mutane ba su kasance za su yi imani ba. Adafin ala zalamu din wannan ne, wato bayan sun yi zaluncin ba su zama kuma za su yi imani ba bayan suna cikin shirka. Kadhalika, kaman haka ne, kama a halakna ula'ika najzil qaumal mujrimina, muke halakar da mutanen da suke mujrimai, su ne kafirai.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Thumma ja'alnakum ya ahla Makka, sannan ne muka san ya ku mutanen Makka, a wancan lokacin mutanen Makka, a yanzu kuma har mutanen wannan zamani. Wato mun sanya ku ku zama masu mayewa gurbinsu, jam'u khalifatin kenan, fil ardi, a ban ƙasa, min ba'dihim, a bayan waɗancan al'ummun da suka shuɗe, linanzura kaifa ta'maluna, ko dan mu ga ko yaya za ku yi aiki, yaya za ku yi aiki fiha, a bayan ƙasa. Wa hal ta'tabiruna bihim, shin za ku yi lura da su, wa tusaddiqu rusulana, ku gaskata manzannin namu, ko kuma ku gaskata manzan namu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi dalilin mewa gurbin waɗancan na baya da ba su gaskata ba da wannan al'umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To wannan sifa ce ta wannan al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa innaka khairun nasi min khairi ummatin ila khairi maula qad da'awta mu'ammima fasutta alwara abdal ilahi shafi'ana liwal hamdi fi kaffayka a'la wa azama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi Allah ya aiko mafifici a cikin annabawan, sannan ya bashi al'umma da take ita ce mafificiya. Saboda haka wannan al'umma ta fifita da yawan jama'ar da za ta samu waɗanda suka yi imani da Allah, ta fifita da masu fararen feci ranar tashin kiyama, gurrin muhajjalun, ta fifita da cewa ita ba a ainihin iyakance mata lokaci ba. Ba shekara 950 annabi Nuhu ba? To yanzu bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hijirarsa da yanzu tana karanta shekara 1446. To kaga wannan shekaru 1400 da ainihin talatin da nawa kenan, 36, su ne waɗanda suke na ainihin ƙaurar ma'aiki, na ƙaurar wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To tun wannan lokacin har yanzu da'awar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bata tsaya ba. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Saboda haka babu iyaka ta launin fata, babu iyaka ta yare, babu iyaka ta gari, babu iyaka ta ƙabila, babu iyaka ta geographical boundaries. Gaba ɗaya kowa Allah subhanahu wa ta'ala ya same su. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa la tattabi'unna sunana man kana qablakum, za ku bibiyi irin tsarin al'adu, dan ba zan ce addini ba, na waɗanda suke gaba gare ku, hatta wato da za su shiga cikin ramin damo da sai kun bi su ciki, don tsabar koyi da irin waɗancan kafiran da irin abubuwan da suka yi. Saboda haka ake son mu ringa lura, mu zama mafificiyar al'umma, saboda fifikon da waɗancan abubuwan da na faɗa ba su ne gundarin ba. Gundarin Allah ya ce ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani ga mummunan aiki, wa tu'minuna billah, kuna imani da Allah. Wannan sifofi guda uku su Yahudawa kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu.
Sun zama ba sa hana mummunan aiki ma idan ya auku a cikinsu. To haka zalika Yahudu suka zama, haka zalika Nasara suka zama. Su ba su yi imani da Allah cikakken imani ba, sai sun yi masa ɗa, subhanahu wa ta'ala amma ya ko kuma su yi masa mata, subhanahu wa ta'ala amma ya ko su hukuntar da shi, subhanahu wa ta'ala amma ya. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi wannan al'umma akan imani da Allah shi kadai, da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake duba yaya za a yi aiki, yaya za mu yi aiki, aikin umarni za mu yi ko aikin hani za mu yi. Mu je karatu.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyin nan namu, wato Alqur'ani, bayyana ce wanda suke bayyanannu ne, zahiratin halin ne, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗannan da ba sa son ko ba sa ainihin wato tsammanin haɗuwa da Allah, la yakhafuna al-ba's kenan, wanda ba sa tsoron tashi a kabari, sai su ce iti bi qur'anin ghairi hadha, ka zo da wani qur'anin mana ghairi hadha, wani wannan, laysa fihi aibu alihatina, wanda babu aibata wannan allolin namu, gumakan wannan namu a ciki, sai mu yarda da shi. Wato kar ya zama aibata gumakan kuma sannan a ce mu yi imani. Aw baddilu, ko ka canja shi, min tilqa'i nafsika, yadda ka ga dama ma ka canja shi qur'anin naka. Saboda shi qur'ani ma'anarsa abin karatu. Kullum ka ce da su ma yakuna li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ai ba zai yiwu ba a gare ni, bai kamata bayan bagi kenan li a gare ni an ubaddilahu, na canja shi, min tilqa'i nafsi, kawai daga wajen kawai ra'ayina da raɗin kaina. In attabi'u, ai ma attabi'u, ba komai nake bi ba, illa ma yuha ilayya, sai abin da aka yi wahayin sa a gare ni. Inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina tsoron in na saba wa Ubangiji na, bi tabdilihi, da canja alqur'ani, azaba yawmin azim, azaba ta wannan rana wadda take mai girma, wa yawmul qiyama, ita ce ranar tashin kiyama. Na'am.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون.
Qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum, ya ce ai da Allah ya so da ban karanta shi ba ma a gare ku, wala adrakum bihi, da Allah bai sanar da ku ma shi Qur'anin ba, alama kun kenan. Wala nafiya ce ita ma, adafin alama qablahu, wa fi qira'atin bila jawabi law, ay la a'lamakum bihi ala lisani gairi, ai da Allah ya sanar da ku a harshen wani na. Faqad labistu, ai na zauna, makastu fikum umran, na zauna a cikin ku tsawon zamani, shine 40 sanatan, har shekara 40. Inda na iya rubuta wani abu, ai da na kawo muku tun kafin shekara 40 din ta kare. Na zauna ina jira sai da na kai 40 tukuna? Ai ba zan zama ina jira ba. To shine abin da yake cewa, wato faqad labistu fikum umran min qablihi, ai na zauna wani lokaci mai tsawo har shekara 40 kafin wato a bani aikin wannan na Qur'ani. La uhaddisukum bi shay'in, bana zantar muku da komai. A fala ta'qiluna, yanzu ashe ba ku hankalta ba, annahu laysa min qibali, cewa ba daga waje na yake ba Qur'ani? To ai dama shi tahaddin Qur'ani yana ɗaya daga cikin abin da suka fara questioning, suna cewa daga wa yake. Su dai mutane ne da ba sa karatu, ba sa rubutu, sun gaji addini ne kirkirarre na bautar gunki. Tunda aka ɗau gumaka daga Sham aka kawo musu, kawai shi kenan suka shiga bautar gunki, ba su san komai ba, ba littafi a tare da su. Sanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo, babu wani littafi a Maka da ake karanta shi. Waɗanda suka shiga addinin Nasara ma 'yan kalilan ne, wanda suka yi karatu da rubutu ma ba su da yawa. Saboda haka al'umma ce ummiya, babu karatu da rubutu a cikinta.
Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake nuna musu shi bai tashi a wurin karatu ba, bai tashi a wajen rubutu ba, balle ya koya, balle ya kawo nasa. To yaya suke nema sai ya kawo, duk da tahaddin da yake cikin Qur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu: قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Da mutum da aljanna, kowa da kowa ba a haɗa ci sai an kawo kwatankwacin Qur'ani, ba za a iya kawowa ba. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya musu tahaddi da ainihin sura guda ɗaya: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu, kuma Allah ya ce walan taf'alu, wato in dai har kuna kokonto, ku kawo sura ɗaya. Suran ma ko da kamar Suratul Kawthar ce, ita ce mafi gajarta. Kuma bayan haka sannan ku kafa shaida da wani Allah, ku ce a ga daga inda kuka samo, kuma a dole a samu wani a ce daga ku ya ku samu wata hujja ta yadda kuka kafa littafin naku, tunda ba Qur'ani ba aka ce ka kwaikwaya ba. Ai da Musailamatul Kazzab ya zo sai yake kwaikwayon Alqur'ani, yake cewa wai inna a daina ka azaka. Aka ce wannan ai kwaikwayon Qur'ani ka shiga yi, kai da aka ce kai naka. Sai ce alfil ma adraka mal fil lahu dhailun tawil wa uznahuma ka'annahuma wa udnaha ka'annahuma mirwahatan. Wai giwa ya sanar da kai abin da ake cewa giwa, tana da kunnuwa faka-faka, kamar kai ka ce mahutai ne. In yayi karatun nasa na abin da ya kirkira ɗin na ƙarya, sai a ƙyalle da dariya. Ce wannan ai babu fasaha a ciki, wai yana so ya kwaikwayi surorin Alƙur'ani. Saboda haka ba zai yiwu ba. Walan taf'alu, ba za ku taɓa iyawa. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To haka Allah subhanahu wataala ya kafa wannan tahaddi ga ainihin kafirai cewa su kawo kwatankwaci, su kawo dube a wannan tuhuma da suke ta yi akan sai an canja Qur'ani. Qul law sha Allah.
Faqad labistu fikum umran min qabli.
Yawa, min qabli afala taqiluna, yanzu ashe ba kwa hankalta ba? Man azlamu.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Wa man azlamu wa ai la ahada kenan, ba wanda ya fi zaluntar kansa, wato mimman iftara ala Allah kadiban, ga wanda ya kirkiri ƙarya ga Allah, bi nisbati shariki ilaihi, ya kirkira masa wani abokin tarayya. Ba makaryaci irin wannan. Ai ƙarya tana wajensu, tana inda suke da suka kirkiri gunki. Duk ƙarya ta tattare a bautar wani Allah. In da za a bauta wani Allah, to ƙarya ta tabbata ga wannan mutum, shine sarkin maƙaryata. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata ayoyinsa, wato suna Alqur'ani. Innahu ay ashanu la yuflihu almujrimuna, wato lalle da suke masu laifi mushrikai, la ai ba za su samu rabauta ba. Ai shine la yuflihu, ai la yas'adu, ba zai samu rabo ba duk wanda ya zama cewa aikinsa shirka ce, wal iyazu billah. Na'am.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل تنبئون الله بما لا يعلم في السماوات.
Tsarki ya tabbata gare shi, tanzihan lahu, domin tsarkakewa gare shi. Wa ta'ala, ya ɗaukaka, amma yushrikuna, daga duk abin da suke ainihin yin tarayya da shi.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan, mutane ba su kasance ba sai dai al'umma ɗaya ce, ala dinin wahidin, a bisa addini guda, wa huwa islam, shine musulunci, min ladun Adama ila Nuhin, tun daga annabi Adama har zuwa annabi Nuh. Wa qila min adi Ibrahim ila Amr bin Luhai, aka ce a'a, daga dai lokacin annabi Ibrahim zuwa lokacin Amr bin Luhai.
To wannan lokacin shi Amr bin Luhai ɗin nan shine wanda ya ɗauko gumaka daga Sham ya fara kawo su Jaziratul Arab, ya fara kawo su nan wato ƙasar Hijaz. Da ba san bautar gunki ba, suna kan addinin Annabi Ibrahim. To tun da ya kawo wannan shine ya koya musu bautar gunki. Daga nan gaba ɗaya wannan wuri suka koma suke bauta wa gumaka. To shine wato Allah yake cewa da ana kan addini ɗaya, shine ummatan wahida. Ita umma tana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alkur'ani. Wani sa'in takan zo da nufin al'umma ɗin, wani sa'in takan zo da ainihin ma'anar shugaba. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan. To kaga wannan shugaba, inna wajadna aba'ana ala ummatin, mun same su akan wani addini. Sannan inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, wannan al'umma taku al'umma ce guda ɗaya. To an ce al'umma ɗin nan ta zo da ma'anoni daban-daban a cikin Alqur'ani. Saboda haka faktalafu, sai suka yi saɓani, bi an sabata ba'dun wa kafara ba'dun, waɗansu suka tabbata a musulun kan wancan addinai, waɗansu kuma suka tafi zuwa kafirci na bautar gumaka. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan wata kalma da ta yi rigaye daga Ubangijinka ba, bi ta'khiril jazai, da ainihin jinkirta wannan sakamako, ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashin kiyama, da qudiya bainahum, da an yi hukunci a tsakaninsu, ai annasa, su mutana, fi ma fihi yaktalifuna, cikin abin da suke ainihin saɓani, min addini, na daga addini, bi ta'zibul kafirina, da sai a azabtar da kafirai. Ba dan kalmar Allah ta yi rigaye ba, ai da ta yi rigaye akan waɗancan, hallakar da su aka yi. Mutanen Annabi Musa aka hallaka su da ruwa, mutanen Annabi Nuhu aka hallaka su da tufanin ruwa, mutanen Annabi Lut aka hallakar da su da kifarwa da ruwan ainihin ruwan duwar watsa, mutanen Annabi Hud aka halakar da su da ruwan wuta, mutanen Annabi Salihu aka halakar da su da ainihin tsawa. To mutanen Annabi Hud ne aka halakar da su da iska mai ƙarfi wanda za ta shiga gidan mutum ta fito da ita jifa da shi. Duk wannan Allah subhanahu wata'ala ya yi sun shuɗe. Amma su mutanen Makka sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kana cikin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wa ma kana Allah mu'azzibahum, Allah ba zai musu azaba ba, wa hum yastaghfirun, alhalin suna istighfari. Daga gyauran addinin da wanda suka gada suna faɗan kalmar gufranaka, gufranaka. Wannan Imamu Tabari a cikin tafsirinsa ya kawo. Ya ce wannan gufranaka gufranaka ɗin da suke faɗa ita ce Allah subhanahu wataala ce. To waɗannan abubuwan duk gaba ɗaya Allah ya faɗa, zai ba ku dukiya, zai saki ƙoramu, zai saukar da ruwa daga sama kamar indaro, duk gaba ɗaya saboda istighfari. To wannan su ma istighfarin su shine kalmar da ta yi rigaye. Allah subhanahu wataala, ma'aiki yana nan, ba zai azabtar da su ba. Duk annabawan da aka azabtar da al'ummar sai da suka bar wurin. To amma Allah yana da abin da ya faɗa a kansu. Saboda haka me ya faru? Sai ya zama cewa ma'aiki ya bar cikin su, ya yi hijira, an yi yaƙi, an haɗa a Badar, an haɗa a Uhud, an haɗa a Gazawatul Ahzab, Gazawatul Khandaq. Sannan bayan wannan an yi feti-feti, yaƙuna ƙanana, sannan sun yi makirce-makirce. Amma daga ƙarshe me ya faru? Sai da aka yi fatahu Makka. To wannan ita ce kalmar Allah, ba zai wargaza wurin ba, zai canja mutanen da suke wurin. Sai da aka canja Makan da mutanen da suke cikinta suka koma suka yi imani da Allah. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa ai da zai ɗau matakin ba don wannan kalmar ba, da mutane sun gane, da an yi hukunci a tsakaninsu, waye akan gaskiya, waye akan bata, sai a azabtar da kafirai a bar mu'minai. To amma Allah bai haka ba saboda kalmar da ta yi rigaye. Mu je karatu.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله، فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Yaquluna, suna cewa ya ahli Makka, su mutanen Makka, laula unzila alaihi, ina ma an saukar masa, ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ayatun min rabbih, wato ina ma an saukar masa wata aya daga ubangijinsa, wata mu'jiza kenan suke nufi. Daga ubangijinsa, kama kana lil ma ga sauran annabawa, kamar akwai naqatus salih da asa Musa da kuma hannun Annabi Musa, wanda za a yi da wafa idha hiya bayda'u lin nazirin. Fa qultu, sai Allah ya ce ka ce da su, lahum innamal ghaibu, lalle abin da ya koya ma gaba alal ibadi, ai amrihi, na al'amarin Allah, lillahi, yana ga Allah. Sai sanda Allah ya so, sai sanda Allah ya so. A waccan ayar da Allah subhanahu wataala ya wannan magana yake cewa wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbih qul innamal ayatu inda Allah wa innama ana nazirun mubin. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhi. Sai Allah ya ba da ansa da suka ce ina ma an san kwarmar da wata mu'jiza wadda za a gani. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa ka ce musu mu'jizozi suna ga Allah, ni ne gargaɗi ne kawai. Shine sai Allah ya ce awalam yakfi, bai ishe su ba, anna anzalna alayka alkitaba, mu mun saukar da littafi a gare ka, shine alqur'ani, yutla alaihim, da ake karanta shi. Ba su ba Larabawa ba ne, ba su abin da yake ciki ba. Sun taba ji wani dan adam yayi wannan magana? To shine Allah yake cewa inna fi zalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Lalle a cikin wannan akwai tunatarwa da rahma ga waɗanda suke masu imani. Saboda haka a wannan Allah subhanahu wata'ala sai yake ce da su gaibi juna sani. Wa min al-ayati, wa minhu al-ayati, daga wajen sa ne mu'jizozi, wala yati biha illa huwa, ba wanda zai zo da mu'jiza sai shi. Wa inna ma alayya tabligh, ni kawai abin da nake da shi isarwa ce. Ai yanzu kamar al'amarin karama da nake faɗa da mu'jiza, karamar waliyai galibi ba wai ƙirƙirar ta suke ba, ba sa ƙirƙirar ta ce kamar kaza faru ko kuma bari na kwatanta muku wata karama ku gani, ba aikin su ba ne. Ita kamar a wajen Maulana Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, haibatul rijal yake ce mata, wato hailan maza, wato kamar haila in mace za ta zo, haila za ta zo mata ba ta sani, kawai dai ta gani, ba ta da control a kai, sai dai ta zo. To haka ita ma karama take zuwa waliyan Allah. Idan suka yi ƙoƙarin saboda matsayinsu a wurin Allah ɗin, radiyallahu anhu wa radu anhu ɗin, sun kai matsayin na cewa wa idza sa'alani la'udiyannahu, in ya roƙe ni kuma zan bashi. To amma Shehu Tijjani sai yake ce sabon sa kasi wannan ɗin ba, su bari Allah ɗin yayi yanda ya so, amma ba sai sun ce Allah yayi kaza dan karamar. An samu almajirinsa da yake ɗaukowa abin nan dabino, ina ganin sai bi Ali Tamasini ne, sai ya ɗauko dabino ya ga hantsa da ke cika, amma wannan ya kamata a ce shehu fa ya abin nan ya samu wannan dabinon. Kawai shehu yana zaune a cikin zawiya sai ya ga dabino a gabansa, ce wannan aikin wannan wanda bai waye din ba ne, aikin wannan wanda ba waye ba ne. Daga nan ya hana shi. In ya ga cewa za su ringa tafiya neman sauƙin tafiya, su yi addu'a a naɗe musu tafiya, sai ce kada a sake ana tafiya kamar yadda mutane suke tafiya, ina yi kwana 3 a yi kwana 3. Saboda shi baya son bayyana karama. Ba ma muradi ba ce gama ga dukkan waliyai, ba wani waliyin da yake bauta Allah dan ya samu karama. In dai waliyi ne ba wai yana bauta Allah kuma dan neman wata karama ya zo ya burge mutane, ba mala, ai ba a je ba kenan, ba a je ba kenan. In dai ka ji wannan to ba a je ba. Amma wanda ya je waliyin Allah na sosai, to yana tafiya ne a cikin muradin Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ne ya bayyana da wani abu shikenan, sai ce wannan iradarsa ce. Akwai labarin da na karanta, ban tabbatar da shi ba, a wani littafi. Ibrahim bin Adham, ɗaya daga cikin waliyai, wata rana wani ya yi masa wani abin nan su'ul adabu da hannunsa, ya ɗauki hannun zai duke shi, kenan sai a ga hannun ya cire, an rasa inda hannun ya yi. Sai wani waliyi a wurin sai yake ce, ha, yaya kamar kai za ka yi irin wannan aiki?
Ai matsayinka ya wuce ka ya. Sai ce wallahi, ce ni ba ni ne sahibul unuqi agara ala unuqihi. Ya ce ma'abocin wuyaya, ma'abocin jibinta shi yayi abinsa, ba ni ne ba. To haka duk galibi waliyan Allah suke, ba sa kirkirar wani abu don su burge mutane ko don a gane su kaza ne. In ka gana wannan, to ba je inda ya kamata a je ba. In dai an tafi a wannan kamalar ta matsayinsu, to ɓoyewa waɗannan abubuwan ma ake. Saboda waɗansu su an ce idan suna cikin ibada sai ga Allah yana musu imtihani, wurin ma idan aka zo aka duba sai a ga kamar wani abun zinare, sai su binne wurin su tashi su bar gurin. Sai ya Allah, ba wanda muke nema, yardar ka muke nema, ridwanullah kawai suke nema. A nan duniyar da lahirar duk gaba ɗaya abu ɗaya ne, yardar Allah kawai. Amma ba wai abin da ba su annabawa mu'jiza, kamar yadda na faɗa a baya, dole ne saboda tahaddi, saboda mutane za su kai wa sako. Amma kai tsakaninka da Allah ne kake neman yardarsa, ba yardar abin halitta ba. Saboda haka kai ba sai ka zo ka bayyana wani abu ba, ko a ce waliyai suna tashi sama ko suna taka ruwa, duk zai iya yiwuwa, amma wannan ba ita ce alamar wilaya ba kuma. Ba ita ce alamar walittaka ba. Saboda sufayar sun faɗa, sun ce da za ka ga mutum yana tashi sama ko yana taka ruwa, amma ka duba ka ga baya bin shari'a, to kar kai koyi da shi. Malam Muhyiddin Ibn Arabi yana cewa la taqtadi bil ladzi zalat shari'atuhu an law qad jaa bil anba anillah. Kada kai aiki da wanda kai koyi da wani wanda baya bin shari'a, ko da ya ce ma yana samun wani sako daga Allah, ko da yana in dai ya ƙi bin shari'a nan ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka Imam Junaid al-Baghdadi shi ma ya faɗa, yana cewa wanda bai aiki da Qur'ani ba kuma bai aiki da hadisi ba, ba a koyi da shi a wannan aiki, ba a koyi da shi. Saboda haka dole ne ya zama cewa mutum yana tafiya a tafarkin shari'a, sannan ne ma za a yi koyi da shi. Ita kuma wilaya ba karama ba ce ba. Sun ce duk wanda na ma karama yake nema a matsayinsa na wali, to ya zama Abdul karamat. Wato ya zama bawan karamomi. Sannan suka ce wanda yake neman kashafi, gane-gane, ya ga kaza ya ga kaza, ce a yanzu ma ina hangowa wani wuri, wannan sun ce ya zama Abdul kushufat, ya zama bawan kashafi. Amma bawan Allah shine wanda kawai Allah yake nema da yardar Allah ɗin, ba yardar wani abun halitta ko kuma wasu gane-gane ko wasu abubuwa. Duk wannan ba shi ba ne. Eh, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na'am.
Fantaziru inni ma'akum minal muntazirin.
Na'am. Yawa yawa, fantaziru, ku yi shauraro al'azaba na azaba, ku yi shauraron azaba, in lam tu'minu, in ba ku yi imani, wa inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina nan a cikin masu shauraro tare da ku. Na'am.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Wa idza azaqna an-nasa rahmatan, idan muka ɗanɗana wa mutane, ai kuffar Makkata, wato mutanen Makka, rahmatan, rahma, makran, wato kamar ruwan sama, wa khisban, da yalwa ta amfanin gona kamar dabinai, min ba'di barra'a, bayan wato cuce-cuce, shi da bu'usu, wato cuta, wajadabin, ko da ke bu'usu wani lokacin yana zama talauci, wajadabin da kuma fari, mashathum, da yake samun su, izalahum makrun fi ayatina. Wato bayan an ba su wannan, bayan an ba su rahma, bayan shiga cikin wahala, sai kuma kaga suna makirci fi ayatina, a cikin ayoyinmu na Alqur'ani, shine bil istihza'i, suna yin izgili, wa takzibi, kuma suna ƙaryata. Wallahu, kace da su, Allahu asra'u makra, Allah ya fi gaggawa saka makirci. Eh, wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Eh, wajazatan, wato sakawa. Inna rusulana, lalle manzanninmu, alhafazatu, masu rubutu, Munkaru da Nakiru, yaktubu da matan kuruna. A rakibu da atidu kai. Yaktubuna, suna rubuta, ma tamkuruna, abin da kuke makircin sa, bitta'i tamkuruna wal ya'i yamkuruna. Saboda haka waɗannan, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Saboda haka da raqibu da atidu suna nan suna rubuta duk wannan makircin da suke shiryawa. Wallazi yusayyirukum.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Huwa alladhi yusayyirukum, Allah shine yake tafiyar da ku, wa fi qira'atin yanshurukum, shine wanda yake yanshurukum, wato yake tayar da ku fil barri, ko kuma yake watsa ku fil barri, a ban ƙasa, wal bahri, da tekuna, hatta idza kuntum fil fulki, har sai idan kun zama a cikin wato jirgin ruwa, as-sufun kenan, wa jaraina bihim, kuma idan suka yi tafiya da su. Fi iltifatin anil kitabi, anan kuma akwai iltifati. Wancan iltifatin da muka yi na shekaran jiya ne ko? Iltifatin anil ghaiba. Dama shi iltifati ko dai anil khitabi ko anil ghaiba, wato ana magana da mukhatab sai a koma kuma da wanda yake ba mukhatab ba, wanda baya. To shine nan iltifatin anil khitabi ce, wato sai ya gudana da su birihin, da iska, ɗayyibatin, mai daɗi, ita ce layyanatin, mai sauƙi, mai taushi, wa farihu biha, suka yi farin ciki da ita. Ja'at haribun asfu, ana cikin tafiya sai kuma ga wata iska mai ƙarfi, shadidatul hububi, mai ƙarfin wato tafiya, tukassiru kulla shay'in, tana kakkarya komai. Wa ja'ahumul mawj, sai kuma igiyar ruwa ta zo min kulli makanin, daga kowane wuri. Wa zannu annahum uhida bihim, sai suke ganin kawai ai wannan an kewaye su ma, ai hala ƙone ku kawai, an halaka su. Sai da Allah mukhlisina lahu din, sai su roki Allah suna masu ikhlasin addini a gare shi, wato ikhlasin addu'a ga Allah, saboda sun san a wannan lokacin ba wanda zai tsira da su banda Allah. Ba za su ce gumaka ba, ba za su ce komai ba a wannan lokacin. La in la muqasamin ce, an jaitana, idan Allah ka tsere da mu, min hazihi, daga cikin irin wannan al'ahwali, tsorace tsorace, lanakunanna min ash-shakirin, wallahi za mu kasance daga cikin masu godiya, al-muwahhidin, masu kadaita Allah. Na'am.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am, falamma anjahum, yayin da Allah ya tsirar da su, idahum yabghuna fil ardi, sai ka gansu wato suna ainihin zalunci a ban ƙasa, bi ghairil haqqi, ba da gaskiya ba, bi shirki ne, da shirka. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma baghayukum, kun ga zaluncin nan naku, ala anfusikum, a bisa kawukanku ne, ba zai cutar da Allah subhanahu wata'ala. Li'anna ismahu, dan wato alhakinsa, alaiha, akan rawukanku ne. Huwa shi din mata'ul hayatid dunya, dan jin daɗin duniya ne. Tatamatta'una fiha qalilan, za ku sa tumatta'una fiha, za a jiyar da ku daɗi, fiha, a cikin ta, qalilan, ɗan kaɗan. Thumma ilaina marji'ukum, sannan makomarku tana gare mu, ba'da al-mauti, bayan mutuwa. Fa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai mu sanar da ku abin da kuka kasance kuna aikatawa. Fa nujazikum alaihi, sannan mu muku sakayya da shi. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'an, bi nasabi mata'a, wato akwai nasaba ga mata'a. Nan an ce mata'ul hayatid dunya ko mata'a ne, malam kai?
Mata'ul hayatid.
To, mata'ul hayatid dunya ko?
Na'am.
To, malam yace sai ya zama cewa a cikin wata qira'ar ana yin nasaba ga mata'a din. Ai tatamatta'una mata'al hayatid dunya kenan. Wato kuna jin daɗi da jin daɗin rayuwar duniya. Inna ma masal hayatid dunya.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتيها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
To wannan abin da nake son mu kula da shi, faɗin da Allah ya ƙarshen wannan aya. Mu kalli farkon, ya ce inna ma masal hayat duniya, kamar misalin rayuwar duniya. A ƙarshe kuma sai ya ce kazalika nufassilul ayat, da haka muke rarrabewa ayoyi da kaumin ya tafakkaru ga masu tunani. Wato rarrabewa ayoyi shi yasa Allah yake buga misali, kuma shi yasa malamai sukan yi misali a cikin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai misalai. Saboda haka malami idan ya buga misali don mutane su fahimci abu, wannan ba zai zama masauka ba. Amma sai ka ji wasu suna cewa wai wani gwanin buga misali, kamar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da yake misali saboda mutane su gane. To gashi nan Ubangiji subhanahu wataala yana faɗan misalai saboda me? Saboda a rarrabe ayoyi a fahimta ne. Dan a fahimtar da mutane ma'ana ne ake buga musu misali, ba gayar wannan abin misalin ba ne kawai, a'a, ma'anar da take cikin misalin ake kawai. Wala yatunaka bi mathalin illa jinaka bil haqq wa ahsana tafsira.
إلا جئناك
To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya lura cewa Larabawa da sauran mutane a wajen fahimta sukan yi amfani da misalai na kwatanci. Saboda haka Allah yake kawo kwatanci saboda a nan rabi. Shi yasa an suka kawo misalin, sai Allah ya kawo abin da yake wanda zai ainihin maida ainihin wannan batun kansu. Saboda haka Allah yake cewa innama masalul hayatid dunya, misalin rayuwar duniya, kama'in, kamar ruwan sama ne, shine matsarin, anzalnahu minas sama'i, da muka saukar da shi daga sama, faqtala bihi, sai ya garwaya da shi, bi sababihi, saboda saukar ruwa, nabatal ardi, wato duk gaba ɗaya tsiron da yake ban ƙasa sai garwaya da ruwan sama, washtabaka ba'dahu bi ba'd, wani ya haɗu da wani, mimma ya'kulu nasu, daga abin da mutane suke ci, min albirri, daga alkama, wa sha'ir, da sha'ir, wa ghairihi ma, da wasu, wal an'amu, da kuma abin da dabbobi suke ci, min alkala'i, daga ciyawa, hatta idza akadat al-ardu zukhrafaha, har sai lokacin da ƙasa ta ɗauki adanta, bahajataha, wato kyawunta, minan nabati da Eh, na'am.
نعم. للذين أحسنوا الحسنى خالدون.
Lillazina ahsanul husna wa ziyada, ga waɗannan da suka yi kyautayi, bil imani, da imani, alhusna, suna da aljanna, wa ziyada, da kuma ƙari, hiyar nazar ilaihi ta'ala, shine duba zuwa ga Allah ta'ala, kama fi hadisin Muslim, kai da ya zo a cikin hadisin Muslim. Wato shi wannan lillazina ahsanu din, ga waɗanda suka kyautata, shi ma'anar ihsani ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin hadisin Sayyidina Umar yake cewa zuwan mala'ika Jibrilu, a taƙaice dai ba zan tafi gaba ɗaya ba, ya ce fa akhbirni an al-ihsan, ba na labarin kyautayi. Sai ya ce al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ya ce shi kyautayi shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin sa, to shi yana ganin ka. Shine malamai suka raba abun gida biyu, suka ce akwai ilmu muraqaba, akwai ilmu mushahada. Ilmu muraqaba shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, kana bautawa Allah kamar kana ganin sa. Ai wannan shine mushahada, kamar kana ganin sa shine mushahada. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To lokacin da kake kai dai baka jin kamar kana ganin sa, amma dai ka san yana kallon ka, to ita ce muraqaba, ita ce muraqaba. Kana bautawa Allah, duk lokacin da kake bauta Allah ka samu huduri a cikin sallah, shine ihsani. An gane ko? Sallar ibada ce wanda take cikin rukunan musulunci, amma lokacin yinta, lokacin da aka samu huduri, shine ɓangaren ihsani. Shi ɓangaren ihsani yana tafiya ne tare da ibada, shi yasa aka ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Saboda haka ka ji kamar kana ganin sa, in kai baka ganin sa, to shi yana ganin ka.
Saboda haka to shi yana ganin ka din shine matsayin na ƙasa ƙasa, ka annaka tarahu din shine matsayin na sama. Da annabawa da manyan bayan Allah su kamar suna ganin sa, mu kuma irin mu mun san yana ganin mu. Amma halartowa wannan a zuciya shine ihsani. To lillazina ahsanul husna, ga waɗannan da suka yi ibada da wannan tsarin, su ne Allah zai ba su alhusna, aljanna, wa ziyada, da ƙari. Shine duba zuwa zatinsa subhanahu wa ta'ala. Wala yarhaqu wujuhuhum qatar, babu wata wato wahala da za ta baibaye fuskar su. Ba za ta babu wata alamar wahala da za a ga ta baibaye fuskar su. Qatar ɗin nan sawadun, malam ya ce ba za a ga wani baki a fuskar su ba. Yawma taswaddu wujuhun, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adaba bima kuntum takfurun. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Saboda haka su a wannan ranar fuskokinsu ba za su yi baki ba. Ranar da aka ga fuska baka, to wannan suna cikin azaba. Wanda aka ga ta yi fari, to wannan tana cikin rahma. Wala zillatun, babu kaskasci, shine ka'abatun, wani bacin rai. Ula'ika ashabul janna, wancananka wanda suke da irin wannan tsarin na ihsani su ne ma'abuta aljanna. Hum fiha khaliduna, su masu dawwama ne a ciki. Allah ya sa muna ciki. Na'am.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To ɗaya ɓangaren kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wallazina, adafin ne alal lazina ahsan, ai walillazina kasabu sayyi'ati, wato ga waɗannan da suka aikata munanan ayyuka, amilu shirka, suka yi aiki da shirka, jaza'u sayyi'atin bimisliha, wato sakamako ne na mummunan aiki misalin nasu, wa tarhaquhum dillatun, kuma kaskanci yana baibaye su, malahum min Allah min asim, ba su da wani wanda yake zai iya ainihin kare su, shine mani'in, wanda zai kare su daga Allah. Ka annama ughshiyat wujuhuhum qita'an, kai ka ce an lulluɓa wa fuskokinsu qita'an, wani yanki, bi fatahi ta'i, a ce qita'an, jam'u qita'atin, wato jam'i ne na wani yanki, yankukkuna kenan. Wa iskanuha ay juz'in, wato wani yanki, min al-laili, daga dare, musliman, wanda yake mai tsananin duhu. Ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. Wancanan ka su ne ma'abuta wuta, kuma su masu dawwama ne a ciki. Wato za a sanya wani baki a fuskar su, kai ka ce dare ne a cikin tsananin duhunsa. Allah ya kiyashe mu.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Wazkur, ka ambata, yawma nahshuruhum, ranar da za mu tara su, ai alkhalqa, su halitta, jami'an, gaba ɗaya, summa naqulu lil ladina ashraku, sannan mu faɗa ga waɗannan da suka yi tarayya da Allah, makanakum, wato ku lizimci wurinku, shine nusiba bi ilzumu muqaddara, akwai ilzumu makanakum kenan. Wato ku lizimci wurinku, antum, ku din, takidin lidamiril mustatiri, wato takidi ne ga ainihin wannan damiri wanda yake mustatiri, fil fi'l muqaddari, a cikin wannan fi'il muqaddari ilzumu din akwai wato abin nan, wato akwai damiri mustatiri wanda shine ainihin wato antum kenan. Ilzumu antum ne ainihin, to tunda mustatiri ne ba munfasili ba ne, da aka ce ilzumu sai wato sai zama damiri ne mustatiri fil fi'l al muqaddari li yutama alaihi, domin a yi adafin sa akai. Wa shuraka'ukum, da abokan tarayyar ku, ai al asnam, su ne wannan gumaka. Fa zayyalna bainahum, sai muka rarrabe tsakanin su, mayyazna kenan. Wa bayyana al mu'min, wa bayyana al mu'minina kama fil aya, Wa bayyana almu'minina, kuma ya bayyana su mu'minai, maf'uli ne mu'minina ne, kama fi ayatin, kama a cikin wata aya: wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna. Lalle ku rarrabe a wannan rana ya ku mujrimai, wato ku rarraba daga cikin mu'minai, kar ma ku zauna tare da su, kuma makanakum, ku je inda kuke. Wa qala lahum, sai ya ce kuma da su, wa qala lahum shuraka'uhum, sai shuraka'un su, wato abokan tarayya su ce da su: ma kuntum iyana ta'budun, ai ba mu kuke bauta ba ma. Ma din nafiya ce, wato ai ba mu kuke bauta ba. Wa qaddima al-maf'ulu lil fasilati, an gabatar da wato maf'ulin saboda ainihin fasila, wato rarrabewa. Fakafa billahi shahida.
وكفى بالله شهيدا بيني وبين فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
An gane da maf'ulin da aka kaddamar din ko iyana din?
Na'am.
Wato yau ka ce ta abudu na iyana ne, sai aka ce iyana ta ma kuntum iyana ta abuduna, ba ainihin iyana din, mu din ba mu kuke bautawa ba. Saboda su asnam suna da hujja, saboda lokacin da ake bauta musu ba su sani ba, ba sa ji, ba sa gani, la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Saboda haka ai baka da hujjar ka je ka bauta masa da me, da wata hujjar? Saboda haka za su yi baran-baran da suke na ran tashin kiyama, sai su ba a bauta musu ba, har da masu bautar Buda da masu bautar duk waɗannan dodannin da suke bauta na Indiya da sauransu, da masu bautar wuta. To ba ta ji ba ta gani, hura tawa ake yi. Duk waɗannan ababen halittar gaba ɗaya za su yi baran-baran da wanda suka bauta musu, su ce ma kuntum iyana ta abudu, mu ba mu kuke bautawa ba. To an gabatar da maf'ulin ne saboda wato lil fasilati, saboda rarrabewa. Maimakon a ce idan kamar a cikin sallah ne, gashi idan muna karatun Fatiha, ai iyaka na abudu ɗin nan sai da aka gabatar saboda Allah kawai hasaran muke bautawa, hasaran Allah kawai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma Allah hasaran kawai muke neman taimako. Wa kafa billahi shahidan baini wa bainakum, lalle Allah ya isa ya zama mai shaida tsakani na da ni da ku. In mukaffafa ce, ai inna kunna an ibadatikum lagafilin, mu mun kasance daga wannan bautar taku mun gafala, ba mu sani ba ma. Ai da gafili na ɗin nan mu ba mu san ma kun bauta ba ba.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله موليهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hunalika, wancananka, ai a wancan wurin, zalikal yau, a wannan rana kenan, tablu wato minal balwa, wato za a yi jarraba ga kullu nafsin, kowace rai. Wa fi qira'atin bi ta aini min tilawati, tatlu. To kun ji fa malam, dama na faɗa muku shi a wajen harkar qira'a yana da ba da muhimmanci shi Imamu Suyuti. Saboda haka ya ce a wata qira'ar bita aini, ba tablu ba, tatlu. Saboda idan ka kalli ma'anar za ga cewa in ma jarraba ce, in ma karatun ne za ta fassaru.
Na'am.
In tablu ne to jarraba ce, in tatlu ne karatu ne. To za a jarrabi kowace kullu nafsin, kowace rai, ko kuma kowace rai za ta karanta ma aslafat, abin da ta shuɗe, kaddamat kenan, min al'amal, abin da ta gabatar na daga aiki. Wardu ila Allah maulahu, kuma sun koma ga Allah wanda yake majibincin su, alhaqqa, na gaskiya, athabit, wanda yake tabbatacce, adda'im, wanda yake ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Wa dalla anhum, kuma lalle ya bata a gare su, ma kanu yaftaruna, abin da suka kasance suna ainihin kirkira a alaihi na ƙarya, mina shuraka ina daga abokan tarayya. Na ga mun cikawa.
Na'am.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Barwa ba da ruwa. Na Malam Ahmad, ko ba tambaya yau? Ya isa.
To, ba tambaya, salati 10 ga Annabi. Wallahu kafa 11 ga malam da sauran wanda muke zama da su a nan da iyayenmu baki ɗaya, Allah ya ji kansu. Karanta Ayatul Kursi, laqad ja'akum bil ilaf. Akwai makusatan mu marasa lafiya, suna kullum neman addu'a. Mala da mu dan wawo shi ma yana guru, yana kwance, shi ma yana samun sauƙi, yana cewa ma a gaida jama'a, yana godiya da addu'o'i. Wato duka muna sa su a cikin Ayatul Kursi, laqad ja'akum bil ilafi, Allah ya ba su lafiya. Karanta Falaki da Nasi, Allah ya kaɗe dukkan sharri da gare mu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Karanta Alam Nashrah da Iza Ja'a, dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Kowa ya zo nan da buƙata ta alkhairi, da waɗanda suke neman addu'a a wurinmu, da wanda yake ɗaukar nauyin karatun nan a kafofin watsa labarai, Allah ya biya bukatunsa. Masu kawowa ruwan nan, suna kawowa ruwa wurin karatu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya bukatunsu. Karanta Alam Nashrah da Iza Ja'a. Fatiha, Salatul Fatih. كم الدنيا كم الدنيا كريستو. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب بالذات وبالصفات، وكن لنا في سائر الحالات. ثبت قلوبنا على الإيمان، ولتهدنا لعمل الإحسان، وانظر إلينا وانصرنا الدين، أد حقوقنا وأد الدين، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، وجاز عني كل من قد أحسن إلي من ربي جزاء الأحسن بالمصطفى الشفيع يوم المحشر، خير الورى من قد حبيب الكوثر، عليه صلى ربنا وسلم، وفاد بالخير لنا وعمم، وفاد بالخير لنا وعمم، وفاد بالخير لنا وعمم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.